Daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da shike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don Annabi ko albarkar Annabi, saboda shi Annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Shi su zo su doko sira manzan Allah, suna gan sun waja musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha doko a jisan da kare ake ma manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzan Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba za su sumbanta ba? Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne, me illa?
Ka to in ban ɓace ka ba, mu yi mami mu yabe ka a walla sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi, da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko batawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba, ku da ka cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na shiga mata malam, ban tsayar da kai wato ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a Shine suke magana.
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini ba. Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya, daga jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idan shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi. Fahimtar da suka yi. Saboda haka Ibn Abbas shi tunanin shi za a rubuta abu ne game da mulki.
Tun daga wancan abu.
Su Bani Hashim abin da dame su kenan lokacin. Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci ne gaba da kaka, domin da an yi wannan rubutu da mun shiga uku. Shi kenan wannan rubutun ya soke Kur'ani, tunda ya ce in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada. Kenan abin da aka bari kafin wannan lokacin kenan ana iya ɓacewa, ba abin riko. Kun gani, ya nasa Qur'ani, abin da ya zo mishi Qur'anin Allah, domin Annabi rasul ne, Me risalar shi? Qur'anin nan. To ya za ƙarshen zamani kawai shaitan ya zo ya kawo haka sai tsaya. To tsaya wannan da yi kuma har yau da nake magana ba a rubuta ba, kuma tabbatar cewa ba a rubuta ba, sai Allah ya bar Ibn Abbas ya ce ba abinda musibar da ta same mu sai abinda ya hana a rubuta. Kun ga kenan lafazin ba.
Fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da annabi je wurinta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da'ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wuta ingantacce ne ko da'ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Da magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma annabi ce yana wuta. Ɗaiɗaikun kafirai nawa annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har yazo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙu suke ta faɗi tashi, in an faɗi wannan magana sai ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku faɗi illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin waɗannan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da waɗannan hadisan, hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce mana hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas ƴan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah Ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an
Saboda haka Kal'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya ƙare ba. Wasu ca sun kai a bar su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin annabi ya rayu saboda lokacin annabi bai zama manzon Allah ba. Don haka
Sallam cewa suna cikin wuta. Wannan hadisi na nan cikin Muslim. Sai dai sabanin malamai a kansa cewa shin hakan tabbatacce ne ko ba tabbatacce bane ba. Waɗansu malaman suna ganin ya mana a ce hadisi ya zo ya fa'idantar da haka, hadisin na nan cikin Muslim. Waɗansu suna ganin ba haka ba. To ka ɗauka, idan ka ɗauki ra'ayin malaman da suka yi da ingancin hadisin da komai, wannan baya toyewa annabi daraja. Manzon Allah ba zai iya amfana da kai sai ya amfana da kai. To amma sai su yadda da kanan wurin suna da wani abu da ke ɗanye musu wahayi suke faɗa. Sai ce to ai su waliyai.